Akan aqidan Ahlus sunna. Ya Allah, ka sa mu yi rayuwar mu kan fahimtar aqidan Ahlus sunna. Ubangiji Allah, lokaci ya kai za mu mutu, ka kashe mu Ahlus sunna. Ya Allah, muna roƙonka in kiyama ta yi za a tashi gaban ka ayi hisabi. Muna roƙonka ya Allah ka tada mu Ahlus sunna wal jama'a ƙarƙashin jagorancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan Allah, babu shakka muna sake jaddada godiya mai yawa ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwarmu a cikin wanga rana mai albarka, lokaci mai albarka, tare da huskoki masu albarka. In ban kuskure ba, muna cikin watan Zulqa'da. Zulqa'da na da kwana daidai 7. Hijiran manzon Allah, sira da aminci Allah su tabbata a gare shi, da ya bar Makka zuwa Madina, yau ga muna da shekara 1446. Miladiyyar Annabi Isa 2025. Muna cikin wata Mai ko? Mai na da kwana nawa? Yana da kwana daidai 4. Ga mu masallacinmu na Ahlus Sunna wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantar mu Darul Hadith, don gabatar da darasi na tafsirin Alkur'ani. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu cikakken ikhlasi. Sa'an nan Ubangiji Allah, muna roƙonka dawwama da kwaikwayo, bi ma'ana kyakkyawan biyayyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, ka nuna muna gaskiya ka ba mu ikon bin gaskiya. Ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Ubangiji Allah, muna roƙonka duk zunuban da muka yi da kusakuran da muka yi gabanin wanga zaman, gabanin wanga lokacin, ya Allah ka yafe muna duka baki ɗaya. Ya Allah, ka yafe muna duka baki ɗaya. Yanzu in kai sallar la'asar, na tabbatar mu duka mu sallar la'asar. Wanda bai yi ba ka daga hannu. Kowa ya yi, to Allah ya karɓa.
Amin.
Manzo Allah ya ce duk wanda ya yi subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, 33 33 33 times 3 nawa kenan? 99 ko? Sauran guda yayi nawa? She kai la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan addu'an nan bakinka na sauka, duk zunubin da ka tara duniya ko da kwatankwacinsa ya fi gulbin teku, Allah ya yafe su. Wato wanda ke nuna maka zai wahala ƙwarai dan sunna ya shiga wuta gobe kiyama, in dai ya riƙe sunna ko. Shi sa Allah ya ce muna wa in tuti'u tahtadu, in kun bi manzon Allah kan abin da ya nuna muku irin azkarin ga, kun shirya kiyama ku shiga gidan aljanna. Dan Allah ku shai kai asuba, kai azafar, kai la'asar, kai maghrib, kai isha, ka tayi ka tayi ka tayi ka tayi, bayan Allah akwai abin da zai saura ko na zunubai? Shi sa muna roƙon Allah ya fiyan zunubai. Shi sa muke gaya muku ku bi manzo Allah ku ƙyale duk wani kwamacala, ku bi manzo Allah ku ƙyale duk wani tarkace. Muna roƙon Ubangiji Allah ya nuna muna gaskiya ba mu ikon bin gaskiya. Zunuban duka ya Allah ka yafe muna. Ya Allah subhanahu wataala ka sa mu yi katari da sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bai Allah, babu shakka har ila yau muna tare da Suratul Nahl, wanda yake wa'ansu maluma sun mata da suna ko kuma sun ce daga cikin sunayen Suratul Nahl bi ma'ana Suratul Ni'am, bi ma'ana jam'i ne na me? An-ni'ma, ni'momi. Dalili kuwa mu yi bayani. Allah ya yi bayanin, yana bayyana muna ni'imomin da ya yi muna. To har yanzu bayan Allah yau za mu gane tunda Allah ya fara ata amrullahi fala tasta'jilu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun yunazzilu almala'ikata birruhi min amrihi ala man yasha'u min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana fattaqun. Dalili ko shi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq ta'ala amma yushrikun. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. In kuna fahimta ayoyin ga bi ma'ana Allah na bayani abin da yake, ni na halici sama da kasa don tabbatar da gaskiya a gane ba kowa shi. Sannan mutum ma da ke girman kan gani na yi shi, ko ba haka ba? Sannan ya kuma yi bayani da ci rigar da ma kake sawa, Allah ce ni ne, in ba don ni ba da sirara funtu ga azakari ga golaye ba riga. Akwai mutum taka kai ka fito ga azakari matanka ga mamma ga shi nan, dala akwai mutunci kuma. Allah ce da na halice ku shi na suturta ku kuma. Abinda za ku ci da ba abinci bayan Allah kana ganin an kyau haka kai kyau. Wani ma yana ci malam ka gani bai samun mai kyau, ka ga yayi kamar abin da ya zama. Allah ya ce abin da za ku ci ni Ubangiji na halicci muku, abin da ma za ku ci na nama, abin da naman ma zai ci na halicce shi. Bi ma'ana dabbobi sun ci abinci, dabbobi sai sun ci abinci. To abincin wa ya halicci? Na halicci abinci dabbobi su ci, in sun kare kuma ku ci su. Abincin da suke ci ma, duba, ka ci ayoyo, ka ci ayoyo, ko ba ka ba? Ka ci ayoyo, rago kuma ya ci ayoyo, ka gama ayoyo da rago duka ka ci.
Allahu Akbar. Sise.
Ko ba ka?
Ena.
To da Allah zan tambaye ku, wanda ba nama ba ne, rago ko ba nama ba ne? To ya Allah bai bar mun ci juna bai muka ci dabba.
Allahu Akbar.
Yanzu aka ce ga nama mutum ga rago ne zaka ci. Cikin ni'imarsa bai bar muna kwadancin naman juna mu ba.
Akbar.
Yace ya ta wanga bayanin, ina so in zo da in dab da nan nake so in karatu. Ubangiji Allah ya ta wanga bayani, ya ta wanga bayani har muka kai bi ma'ana wancan sati inda Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana waɗansu ni'imomi, ya ce wa ma zara'a lakum fil ardi mukhtalifan alwanuhu inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yadhakkarun. وهو الذي سخر لكم البحر لتأكلوا منه لحما إيه؟ وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. كبكا سيتي وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون.
Allahu Akbar.
Wato in ka gane Qur'ani ba abin da ke burge ka sai Qur'ani.
Dole.
Amma wani yanzu aka ana karanta Qur'ani ga ba hankali shi kai. Bari wani shata wani ya buɗe baki. Aha! To almajiran shi nake. Eh, za su taru da matansu da mazansu su sa waƙa mahaukaci suna rawa. Wasu je kiyama suna neman kan wanga Allah ya ba su lada. Ya yi ba zai yi ba. Har ma wai R. Kelly manzon Allah, Michael Jackson manzon Allah. Wallahi Ahlus sunna ku gode ma Allah.
Allahu Akbar.
Da Allah ya ganar da ku sunna. In ba ka yi da kai da matanka kuna wurin ka. To shine da Allah ya yi wanga bayanin, yana ta bayanin ni'imomi. Yau ne bayan Allah za mu gane dalilin ni'imomin ga dalilin bayanin ni'imomin ga me Allah ke nufi, me yake so ya gaya mana. To yau za mu gane manufa. Har yana cikin bayani ya ce wa sakhara lakum al-bahra litakulu minhu wa sakhara al-bahra wa sakhara al-bahra litakulu minhu lahman tariya. Teku ni na hore teku, in ba haka ba kun guntu ku hau, in ba haka ba kun guntu ma ku fidda abin da ke ciki. Bayan da na hore shi na ce in kun hau da jiragen ruwa ya sake ku lafiya, ku je lafiya, ku dawo lafiya. Sa'annan kuma litakulu minhu lahman tariya, da na yi teku na kare sai na yi waɗansu nama na musamman bayan rago da shanu da akuya, sai na yi waɗansu kuma namomin teku ire-iren su kifi, jatalalle, octopus, su ma in kun ci yana ba ku lafiya, ya gyara muku kwakwalenku, ya gyara muku huskokinku. Kai bayan Allah kamar shi samun da tunan nan ya gyara maka kasusuwanka. Allah ce in za ku ci kuma shi kuma gwada mana lokacin ci, ya ce inda ya fi lafiya ne kana kamo shi ka ci shi fresh ka samu lafiya. Ya ce litakulu minhu lahman tariya, shi ya ce mai wa tastakhriju minhu hilya, daga cikin tekun nan kuma kuna fidda kayan ado, ku yi ado da shi. Da Allah muna ado da lu'lu'i wal marjan ne. Malama sun ce ba haramta ba, amma wanda suka fi amfani da lu'lu wal marjan su ne matanmu. Amma nan shi Allah ce don ku Maza ku yi ado da shi. Mu ke ado da shi? A'a, don matan mu su yi ado, mu mu kalli ado. Bi ma'ana in mata suka yi ado, don wa suke yi? Don mu maza. Amma yanzu mata suna ado don wasu maza daban. In kaga ta yi shiri, za ta je ta gwada ne. To an ce ta gwada da miji. Tastakhrij minhu hilyatan talbasuna shace wa tara al-fulka mawakhira fihi. Ay ya ayyuha al-aqil, ya kai mai hankali, domin ba kowa ke da hankali ba. Allah ce ina magana da masu hankali, ya kai mai hankali, daga kai ka duba teku. Tara al-fulka, zaka ga jiragen ruwa, mawakhira fihi. Mawakhira fihi akwai tafasir daban-daban. Akwai da suka ce mawakhira fihi zaka ga jiragen ruwan nan daban-daban daban. Mawakhir, an ce al-makhru bi ma'ana shaqqa, suna zaga teku suna tafiya, wani zashi wani na dawo. Kamar da kuke ganin mota kan hanya, ba ku ga two ways ba ne, wani za shi wani na dawo. Haka teku kuma zaka ga wannan za shi nan, wannan zai dawo, wannan za shi Iraq, wannan za shi Yaman, wannan na zuwa Saudiya, wanga za shi India, wannan za shi America, wannan ya fito Togo, wannan kuma za shi Togo. To mawakhira fi ay jariyat. Sallah ce na yi wannan ne wali tabtagu min fadli, domin ku nemi falalan Ubangiji Allah. Akwai wani amfanin na in ba don na hore teku ba ku gani, ko da mun gani, domin ba shi gare mu, sai an je wani gari a je a samu. Shi Allah ya hore teku a shiga cikin jirgin ruwa a tele shi wannan garin nan a yi motoci, domin gane in ba don wannan jiragen ruwan nan ba da ba ka wani Toyota, domin gane ba ku yi Toyota ko kuna yi in an yi na gane ma ba ka so lafiya, domin dan wanka ne baka yarda da shi ba. In an ce ga takalmin Ghana, Ghana Italy, na Italy lafiya, don bai yarda da dan shi. Mun gane ba mu yarda da juna ba, shi yasa mugun zato yayi yawa. In ka ga mutum na zaton wani yayi wani abu, halin shi kenan. Da yake barayi sun yawa, shi yana musu kaman kowa ma barawo. Aha, kun gane ko? Aha, in ka ga mutum na yawan zato, to duk abin da yake zato na shi kenan. In an bashi ya ci, shi yasa yana mai ma kowa ma ya ne ya ci.
Point.
Kun gane karatu?
Ena.
Aha, in ka gane abu ka san ya kai ka gane. Eh, don ni man bani na ci, yasa na gane kai ma ka ci.
Allahu Akbar. Tabbas.
Don baka da ilimi, baka da experience, an baka ka gane shi.
Eh.
Kun gane karatun ko? Kamar Abdullahi Ubay bin Salul da ya mana nashi wannan kazafin nan, da yake shi tatattan dan iska ne, shi yana saman na nashi ma yar iska ce. To amma bai gane wurin ne shi Allah ya bari ya gane, a'a, na nashi ita ba yar iska ba, kai bin Salul kai ne dan iska. Kun gane wannan karatu? To shi yasa bai Allah ce wa taral fulka mawakhira fihi, za ku ga wa'annan jiragen ruwan nan mawakhira fi ay tashuqqul bahra shaqqa. Duk wanda ya san teku zaka ga in jirgin ruwan ya shiga, zaka ga an masa, yana da wahala kaga an buɗe bakin jirgin ruwa ya haka, ka gan shi ai haka ne mafi yawa ba ga shi haka ba. Kun sabi ne yasa? Saboda yana saga teku, yana saga teku, yana sailing, yana sailing, he sails in, they don't sail on, they sail in. Shaga yana sagawa yana tafiya. To sagawan nan shin da Allah ya kwatanta ya ce ni ke ba da dama suna sagawa.
Allahu Akbar.
Ya ce dalilin wannan ne don yan Amerika su kawo kuma ku kai mai yan Amerika. Mun gane ko? Su kawo muku motoci, su kawo muku firij, kuma ku kai musu dundu da rogo.
Wayyo Allah.
Bai muku ba. Haka ne kawai. Ku kai dundu da me? To ba damuwa. Su kawo mota, su kawo firij, su kawo phone da abubuwa, kuma ku kai koko da zinariya.
Na'am.
Yanzu ne yayi ko? وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله سألتي ولعلكم تشكرون. Na aka ne don bayyana muku wane ne ni Allah, don ku gode min kan wannan abin. Sai ya ce wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum. Da Allah ya halicci doron kasa tana tangal tangal, sanda mala'iku suka ce kai wannan ba wanda zai zauna. Doron kasa tana me? Tana tangal tangal. Daga ji dondon yana haka, yana haka kamar igiya. Yadda wa zai yi kan igiya? Mun gani? Kun gani? Kamar teku, kun gani teku yake? Wa zai sai zauna kan teku? Shi kaga ana haka. Shi malaiku suka ce a da aka ce mutane za su daura, za su zauna nan, mutane za su zauna. Allah ya ce eh. Suka ce Allah bai ya ga ya zauna. Shi Allah ya ce da suka shi Allah ba ya fi son kullun ya prove ka wrong.
Nuna maka yafi ƙarfin tunaninka. Shi yasa da yayi kasa kasa na tangal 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 tangal, shi suna cewa ya zai mutum ya zauna nan, ba wanda zai iya zauna nan.
Dole.
Shi Allah ya ce shi daga nan shi na bullo da sabon halitta. Wa alqa fil ardi rawasi, ay jibalan rawasi. Sai Ubangiji Allah ya jajjefa duwatsu. Malumma suka ce wani malami na tafsir wanga ya ce ban taba ganin kalma da balaga ke ciki ba kaman kalmatu alqada. Kalman da ijaz ke ciki yake nuna ijazin Allah. Allah ce wa alqa fil ardi rawasi. Ni Allah alqa bi ma'ana rama wa qadaf. In an ce alqa jefawa, shi Allah ce sai na jefa. Me Allah ya jefa? Duwatsu, manya-manyan duwatsu da kuke gani fa, Mountain Everest, Mountain Kilimanjaro, Mountain Cameroon, su Afajato da sauran duwatsu da manya-manya ne, su Jabal Uhud ga kun gan su manya ne ko? In ji Allah ce na ɗauke su naka kurna ta jefa kaman kwayan shinkafa.
Allahu Akbar. Tabbas.
Yadda kake ɗaukan kwayan shinkafa, kun gane ko? Kuma ina magana gafa walillahi al-mathalul a'la, walillahi mathalul ala, ala wajhi misal nake yi. Kamar da kake gani wai wai duwa sun ga Allah ce ni na da ke su ma ku kuna gana wani abu ne, jejjefa su ne cap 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 cap. Wa alqa fil ardi rawasiya. Ina suka fito? Mala'iku ba sani ba. Ya aka yi su ba sani ba. Lata da Uzza sun sani ba sani ba. Annabi Isa ya sani bai sani ba. Annabi Muhammad ya sani bai sani ba. Shehu in an gan shi an ga Allah ya sani.
Allahu Akbar.
Yace ni ne wannan alqa fil ardi rawasi. Yace na haka ne an tabida bikum ma da yamidu maidan an tabida. In kaga an ce almaidu harakatun fiha ittirab, shine bi mana motsin da bai iya barka saya. Yace don an tamida bikum, kata motsa da ku, ni ne wannan. Shi yasa yanda kuke zaune ga da kuka gina gidaje kuna tukan mota, ya ce duwatsun nan ke taimakon ku. Ku tambaye duwatsun waye jefa su, ni Allah. Wa anhara, sannan kuma na yi koramu ruwa yafi na yi ruwan da na yi ruwan kuwa na sassaga su na aje su gari daban-daban. Akwai wani Burkina Faso, akwai wani Ghana, akwai wani Nigeria. Shi yasa zaka duba akwai wani ruwan rafi yana fitowa tun daga Burkina Faso, shi shigo mai har ya kai ya zo Lake Volta, yana fita ya je Bullana, ya je wurin Axim. Haka Allah ya yi su hanya kadan kadan kadan. In ka duba tekun na da wannan koramun na da ka duba su, da Allah zai buɗe maka duniya kaga dukkan su hanyar su guda. Wani Black Volta, wani kaje White Volta, wani Red Sea, Bahrun Nil, duka Allah ce ni ne. Wasu bula da hanya na kuma hanyoyi. Hanyoyin nan inda na gama duwatsun nan wa zai tafiya? An yi tafiya shi na buɗe tsakanin duwatsu. Sannan abin da ruwan koramun nan na hada su guda an yi tafiya. Shi na buɗe na yi hanyoyi. Wannan hanyoyin nan kuma wa alamat, na musu alamomi. Lafiya, saboda in na musu alamomi, domin in ba da alamomin ba, ba ku iya ku gane inda za ku. Shi yasa da Allah ce wa alamat, da kuma alamomi. Alamomin me? Alamomin hanya. In ka binan ga ka binan Accra, da ka bullo a wani junction, da ka yi haka me Accra, kana cikin tafiya akwai duwatsu, akwai itatuwa, akwai kaza. In ka kai wuri kaza ka kai Nsawam, in ka kai wuri kaza ka kai Nkawkaw, in ka kai wuri kaza ka kai Suhum. Lafiya da alamomi Suhum kake gane Suhum. Da ka kai wuri kaza, a kana shiga farko ga menene Pokuase, ga wani duwa, a mun kai wuri kaza, mun ka ofa a Fanko, an kai kaza, an kai kaza, mun kai Accra. Ana bullowa kuma da aka bi nan ka fita ka doki hanyar Tamanna, kana tafiya kana tafiya zaka sauka Matowe, ka doki kana tafiya ga alama na zaka je Togo kenan. Kana kaiwa Togo ka kai su ma dama ba wani tsawo wani girma suke da shi ba, pum ka fita ka shiga Benin, kana fita zaka Najeriya. Allah ce na muku alamomi don ku gane inda za ku.
Allahu Akbar.
Ni ne wannan alamomin. In dare yayi fa dalan dare kana gane hanya. Da ba fitila, street light ga da ba shi. To in wuri yayi duhu ya zaka ka gane? Sha Allah ce wa bin najmi hum yahtadun. Shi kuma na kalici tauraruwa. Tauraruwan nan sai na ba waɗansu cikin ku ilmin tauraruwa.
Shi sa da tauraruwan sun fito sai ka gani ya ce na za ku, kun na za ku shagaji mu za mu je Tamalle, kun na za ku za mu je Togo, kun na za ku za mu je kaza. Sai ka ga na yan Tamalle shi ce ku bi ni lafiya, ya ce tauraruwan ga hanyar Togo kenan. Kun na za ku Tamalle, ya ce tauraruwa ga cisa. Akwai masu ilimin tauraruwa wanda ya duba tauraruwan ga north, south, east and west, ya bi tauraruwan nan ka duba kun kai Tamalle.
Allahu Akbar.
Insha Allah ce wa bin najmi hum yahtadun, wa bin nujmi hum yahtadun. Allah ce duka ni ne. To da ya kare, akwai ban mamaki ko bai da ban mamaki? Da Allah akwai burgewa ko babu burgewa? Yanzu zai yi ta'addin waɗansu mutane, zai ma waɗansu mutane tambaya, Allah ya samu ba mu ciki. Malamar ja mu je.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أفمن يخلق.
Bayan da Allah ya yi bayanin halittun gabaki da duka ai shi ke yi.
Ina.
Ba wanda ke ciki sai wa? Sai Allah. Shi Allah ce to yanzu zan yi tambaya manzon Allah, ina son ka tambaye mini su Abu Lahab da Umayya da Uqbah ibn Abi Mu'ayt da kafiran Makka, mushrikan Makka gaba ɗaya, ni Allah ina son ka musu tambaya. Ina son ka yi tambaya madadin ni Ubangiji Allah, waɗanda suka hada ni da Lata da Uzza da Hubal. Domin lokacin da wanga sura ga ta sauko, mun ce wata sura ce, Suratul Na'al, mun ce wani bigiri aka saukar da ita? Iko Allah. Suratul Na'al wani ya sunanta? Makkiya, bi ma'ana Makka ta sauko ko kuma qabla al-hijra. Makka ko me? Qabla al-hijra. Na'am. To Makkiya bi ma'ana ana magana da mutanen Makka. Mafi yawan kaga sura na bayanin mushrikai, yana bayanin aqida, to Makka ya sauko. Yana da wahala ba Makka suran ta sauko ba. Shehu Ubangiji Allah ce a tambaye mi mushrikan, Allah ya ji zafi, ya yi mugun jin zafi, abin na ba Allah haushi, Allah na hushi ya fusata. Wanda ya wanga halittar duk baki ɗaya, an gama shi da Lata da Uzza da Hubal, sai ce to ga abin da ni na yi, yanzu zan tambaye ku, manzo Allah ka tambaye min su. Na'am.
أفمن يخلق.
Afaman yakhluqu hadhihi al-ashya' al-ajiba. Shin wanda ke halitta wanga abubuwa masu ban mamaki, wanda ya halicci wanga al'amura masu ban mamaki, sama da kasa, mutum, ya halicci dabbobi, ya halicci teku, ya saka abin da ke cikin teku, kai ya halicci muku ma abin da za ku hau teku da shi, ya muku hanyoyi, ya jajjefa duwatsu, wanga duka baki ɗaya. Yanzu Allah na tambaya, wanda ya yi wanga aikin wa ya yi? Ba Allah ba. Shi ce afaman yakhluqu, ay bi ma'ana afaman yakhluqu hadhihi al-ashya al-ajiba wal makhluqat al-badi'a. Na'am.
كمن لا يخلق.
Ya yi daidai da wanda bai halitta. Yanzu wanda ya yi wanga duka baki ne in ji Allah. Allah ce ni na yi wannan, na yi wannan, na yi wannan, na yi wannan, na yi wancan, na yi wancan, na yi wancan. Yanzu zan tambaye ku, ga Lata da Uzza da Hubal da ku hada ni da su. Yanzu ni da na yi wanga na yi daidai da Lata da Uzza da Hubal. Shine afaman yakhluqu kaman la yakhluq. Malum ma suka ce as-su'al ko al-istifhamu na inkariyun wa litawbih. Bi ma'ana inkari ba dai a karya ne, karya ne. Sannan litawbih don a aibata su. Domin in ka iya ka gama, in ka iya, ka iya ka ɗauki Lata da Uzza da Hubal da aka yi su, ka gama su da wanda ya yi wannan, ba zargage kaman ka, ba wanda bai da hankali kaman ka. Shine Allah ce afaman yakhluqu kaman la yakhluq. To mafi yawa haka Allah yake. Duk lokacin da ya kawo halittansa, yayi bayanin halittansa, yayi bayanin halittansa, in ya kare she ya ce wanda yayi wanga yayi daidai da wanda bai yi komi ba. Zan tambaye ku, me Lata ya taba yi? Me Uzza ya taba yi? Me Manata ya taba yi? Amma in an taba Manata sun fi jin zafi da an taba Allah.
Yeah.
Kai Bayan ga muku hatta Lata da Uzza da Manata an yi su ne, amma aka kai su matsayin Allah. Shi sa duk abin da mutum zai bi da ban mamaki. Shi sa Ubangiji Allah yana da irin wangan asalib cikin Qur'ani. In ka koma cikin suratul Luqman, Ubangiji Allah ya ce Allahu alladhi khalaqa as-samawati bighairi 'amadin tarawnaha wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum وبث فيها من كل دابة سيتمي وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Allahu Akbar.
كرشتي هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين.
Allahu Akbar.
Kaga nan ga da yayi bayani ya kare ya ce afaman yakhluqu kaman la yakhluq, sai nan ga kuma ya ce khalaqa as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Kun sama ne shi ya ce na yi sama ba gimshike, sama da nayin ga ku nuna min wani fila na sa, wani beam na sa, sama na da beam, amma kaga masallacin ga pillars da beams, in guda ya fita ba mu tafsiri. Sai Allah ce amma ni na wa hali, ni na wa gine da zan bar kukuyi na ku she an sa fila, amma ni na yana ba fila. Sai ce me wa alqa fil ardi rawasi, kasama da na halice ta sannan na jajjefa me, na jajjefa duwatsu. Shi ce alqa, na ga muku kalmatu alqa nan maluma suka ce ablaq fi ijaz alquran, yana nuka muka mu'jiza da ƙarfin Allah wanda zai ɗauki dutse ya jefa shi kamar da kake ɗaukan kwayan shinkafa. Dan Allah kun yi ɗaya. Shi ya ce an tamida bikum, sai ce wa batha fiha min kulli dabba. Ya tabbatar a ciki, ya rarraba, ya tsarraba, wannan nanan, wannan nanan, ya shirya, ya daidai. Dubar yankuwa tudu inda yake daidai, inda ruwa yake ya ajiye shi, ya ajiye inda za mu zauna, ya ajiye inda za mu yi gona. Shi sa duba ka gani ga wurin kwanciyarmu, in ka duba ga forest nan, in ka duba ga tekuna, ga kaza, wa basta fiha min kulli dabba. Sai ce wa anzalna minas samai ma'a, ko wa anzala minas samai, wa anzala minas samai ma'a. Yace na saukar da minas sama, daga sama ruwa, ruwan nan ku gaya min da ku da wa kuka yi ruwan? Yace ni na yi ruwan. Fa'ambatna fiha, muka ɗauki wannan ruwan nan muka sirar a cikin doron kasan nan, min kulli zaujin, dukkan dangin itace, tun daga apple, mango, lemu, grapes, dundu, albasa. Ambatna fiha min kulli zaujin, shi ce mai karim, nan karim ya ce. Akwai da ya ce mai bahij. Amman ja'ala al-ardha qarara وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج، فأنبتنا فيها Ba min kulli zawjin ba ne.
من كل زوج بهيج، من كل زوج.
Nan ga na abin da nake nema na ya sunan shi suratul Naml ko? Na'am. Amman khalaqa as-samawati wal ard wa anzala lakum minas samai ma'a fa'anbatna bihi hada'iqa dhata bahja ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا كهكا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب Yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun amman yahdikum fi dhulumatil barri wal bahr ومن يرسل الرياح بشرا ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. Wato duk lokacin da Ubangiji Allah ya kawo batun halitta, wake kaza, waye kaza, wanda ya kaza, shi ce to zan tambaye ku wanda kuka faman hada ni da sunan, akwai wani Allah tare da Allah lokacin da ya wannan? Kisa na ga muku wanda tace in an ga limamin ta an ga Allah da mahaukaciya ce.
Allahu Akbar.
Ba haka, domin da Allah ya ce ka ga nan ga da Allah ya ce afaman yakhluqu kaman la yakhluqu, ce afala tadhakkaru, ba ku da hankali. Wanda yawan ga halittan ya yi daidai da wanda bai halittan ba. Kana zan tambaye ku, kaga abin da yasa Allah ce afala tadhakkarun, abalaga bikum as-safahu wal jahlu wash shirk wad dalala, hatta har shin wawancin ku da rashin hankalinku da jahilcinku da rashin fahimtanku har ya kai kuna gama wanda ya ga halittar da wanda bai taba yin komi ba. Akwai wautan da ya kai wannan? She a gama Allah da wannan manya-manyan mutane gafa. Abu Lahab, duma bari da in dangantaka ne ba wani cikin kasan Ghana ga ko Accra da ya kai Abu Lahab dangantaka. Jinin Qurayshawa ke gudana jikin shi, gwada amin jinin uban wa ke gudana jikin ka. Ga Umayya ba Qurayshi, ga Uqbatu bin Abi Mu'ayth ba Qurayshi, kuma kasan da suke zaune kai duniya ba kasan da ya kai shi. Sai duk da ni'man da Allah ya musu ga jiwo manya fa manya irin wanga manyan da mutane irin wanga mutanen da kuma masu daraja irin wanga masu daraja, zaka gane ba daraja ke sa mutum ya zama mutum ba. Kaga mutum Allah ya daraja shi amma ya mai da kai shi dabba. Ga daraja amma shi ya bar akuyan shi ya fi shi wayo.
Allahu Akbar.
Girman sun ga duka fa, she suka ki lura da wanda ya musu wanga abin, she su da kansu suka je suka nemi dutse, suka kawo architect wanda ya iya ko kuma mai iya fata, ya yi duka, ya yi Lata, ya yi Uzza, ya yi Manata, suka ce duk abin ga ku za mu bautata mawa. Shi Allah ya ce afala tazakkarun. Abu Jahl baka da hankali, Umayya baka da hankali, ni da na yi wanga duka fa ku zo ku gama ni da duwatsu. To shine Allah kuma ke tambaya, zan tambaye ku afaman yakhluqu kaman la yakhluqu. Don malama sun ce man, ai Allah na magana da waɗanda suka hada Allah da duwatsu ko? Ta amma mun ko san man li ghairi aqil, ko ne man ma li ghairi aqil ba ne. In an ce man ana man li ghairi, man lil aqil, man lil aqil, ma li ghairi aqil wa man lil aqil. In an ce man da mai hankali, in an ce ma da wanda bai da hankali. To amma nan shi Allah ce afaman yakhluqu kaman la yakhluq, shi aka yi amfani da man, amma wanda ake magana da sunan, wanda ake magana da sunan turarraki ne. Lata da Uzza da Manata suna da hankali. Shi yasa da man ya kamata yi amfani da shi ko ma, amma maimakon ma shi Allah ya yi amfani da me man mesa.
Sise, sai ka fasara.
Domin in ba mu yi bayani ba ba ka gane dalili. Inda ya kamata a ce ma, shi Allah ya ce a'a man ne. Wasu malama suka ce me yasa da ya kamata Allah ya ce tunda da Lata da Uzza da Hubal ake, ai shi Allah ya ce afaman yakhluqu kama la yakhluqu, ba kama, amma shi Allah ya ce afaman yakhluqu kaman. To me yasa ga abin da bai da hankali amma aka mai magana kamar mai hankali? She maluma suka ce eh dalili haka shine li'annahum abaduha, sun bautata musu har suka kai su matsayin Allah. Ko gane ko? Ba abin bautatawa amma kai su matsayin Allah nan, shi Ubangiji yayi amfani da wannan ya bar su gane ba wai lalle suna da hankali ba ne, a'a an kai su matsayin mai hankali ne ko ba su da hankali. Shi yasa Allah yayi wannan. Wasu malamai suka ce tafsir min tafasir wa tafsir yaqul, Allah yayi amfani ne da me, da man maimakon ma, domin ya shammala da turarrakin nan da kuma annabawa da shehannan da duka aka bautata musu kuma bayan Allah. Domin ba annabi yana hankali ko bai da hankali?
Sannan shehanai suna da hankali ko ba su da hankali? Shi yasa akwai annabawan da aka bautata musu kuma bayan Allah ko ba suna? Sannan akwai shehanai da aka ce in an gansu an ga Allah ko ba suna? Shehu Ibrahim bai kai kanshi matsayin Allah ba? To she Allah ya ce da turarrakin da ku duka ina son tambaye ku, afaman yakhluqu kaman la yakhluqu.
Allahu Akbar.
Zan tambaye ku. Yanzu ni Allah ina faman ce muku ni Allah, kun kiya kun ce wani Allah ne. Allah na magana da Qurayshawa, ni ne Allah, suna cewa Lata da Uzza da Hubal Allah ne. Yace zan tambaye ku da ni da su dai ne, ku duba abin da na yi. Sannan kuma bayan na karewa da wannan Annabi Isa da Yahudu da Nasara, ko kuma Nasara kuka mai da shi Allah tare da ni, ku duba abin da na yi, da ni da Annabi Isa guda ne.
Sam.
Sannan kuma da kuma yanzu ‘yan darika da kuka kai manzo Allah matsayin Allah, Allah ce ga abin da ni na yi, da ni da manzo Allah guda ne. Sannan kuma da in an gan shi an ga Allah,
Eh.
in an gan shi an gawa Allah. Liman Imam shi ke nuna maka wane ne Allah, shi ke maka bayanin Allah. Shi sa a ce mai Allah ba kuskure ba ne. Barin gaya muku, in dai gwada da wani mutum Allah ke mai da mutum, in dai nuna da mutum Allah, hanyar Allah na mai da mutum Allah. Akwai wata da ni na sani, Anas, ni na santa, duk da khabaru ahad ne, ni na yadda khabarul ahad.
Sise.
Barin gaya muku na yaranta duka, yaranta duka sun yi addu'o'i, addu'an tashi kwana na kwana sun sani, ta gwada musu sun haddace.
Na'am.
Sannan in sun tashi kuma sun ta gwada musu, na cin abinci ta gwada musu, na sa riga ta gwada musu, azkarin saba wal masa in man ta gwada ma yaro duka sun haddace. In ka nuna da mutum azkar, kana nuna mai Allah ne kuma ka nuna mai Allah? Ashe ta zama Allah yaran take, ko da ta zama Allah ba?
Ya shiga.
Ma'anar shi ta zama Allah ke. Kaga shi sabon yanku ba wawa kamar mushriki,
Wallahi.
ba mara hankali kamar dan bid'a. Sai sa in magana ya faru kana son ka convince shi, kana wahala ne. Ya kasa gane wan, to me zai gane kuma? Fa ma za ba'da al-haqqi. Ga wauta, ka gansu kamar mutane sai sun buɗe baki.
Wallahi.
Wa ka'inin tara min samitin laka mu'jibin ziyadatuhu aw naqsuhu fi takallumi.
Sise.
Kaga mutum kamar mutum da ya buɗe baki, aha, mun zo mu gaya muku ba ku da hankali, ka jaji yayi magana. Eh, tun da yana nuna Allah, in an gan shi an ga Allah, ba hankali e bonfona.
Samma. Allahu Akbar.
Tana buɗe baki, ashe wauta ne zalla, shirme, majnuna, mugaffala. Duba ko me za ka yi tabarga za ka yi, da ka shigo fagen Allah mu da kai ne har za ka tuba.
Insha Allah, Allah ba da lafiya.
Don ta saba tabargazanta, amma nan ga kullum kin sha aya wanda ke damun shi maka mutu.
Dole. Wallahi. Wallahi.
Da mutum ya taba Allah ya kamata a mai ce to na tuba, na to na ji na ga.
Allahu Akbar.
Amma mu ba damuwa, ni ki ta zagi na baba, amma na Allah ga kin gane ki kuskure, don ya fi ƙarfin ki, ya fi ƙarfin uban ubanki.
Dole. Wallahi. Dole.
In kuma bai fi ƙarfi ba, ki zo ki nuna. To shine Allah ke tambaya, afaman yakhluqu kaman la yakhluq. Wanda ke wanga halitta mai ban mamaki, wanda ya wanga duka baki ɗaya, ba wanda Allah ya nemi taimakon sa fa. Shi ce yanzu zan tambaye ku, na yi daidai ni Allah da na yi wanga, na yi daidai da waɗanda ba su halitta? Sai na kai ku cikin suratul Luqman da Allah yayi bayani, yayi bayani, yayi bayani, wa batha fiha min kulli daba, ko sai ce wa anzalna minas sama'i, wa anzalna minas sama'i ma'an, ya ce muka saukar da ruwa daga sama, fa ambatna fiha, muka ɗauki ruwan nan muka sirar a cikin wannan doron kasan nan, min kulli zawjin karim. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Nan ya ce zata bahja, wani wuri ya ce kama min kulli zaujin bahiji, amma nan ya ce nasirar da 'ya'yan itace, amma shi ce me karim. Wannan 'ya'yan itacen nan, nau'in 'ya'yan itacen nan, shi ce karim. Malama suka ce ya ma'anar karim? Suka ce karim bi ma'ana mai karamci. Wasu malama suka ce min kulli zaujin karim, dukkan 'ya'yan itace mai kyau. To amma me yasa Allah ya yi amfani da karamci wurin 'ya'yan itace? Dalili ko shi ne, in za ka sushe, in za ka
Na'am.
Inda aka shuka shinkafa, kwaya guda kake sawa ko biyu ko uku? Guda. Kowane guda shi ke baka zangarniya dai wannan. Ai kai ke sa guda. Wurin shuka masara, ku yan kuma shi ba ku san noma ba. Inda kaga da yan Tamal muke magana ko kuma yan Yandi ko yan Fusiga ko yan Sankan Duri, su suka san wanga duka.
Sise. Allahu Akbar.
Amma ku ba ku san ko kuna yawo yawo cikin kumashi. Kamar su Askandar su suka san yan Fusiga da yan Nanilgu su suka san wanga. Yanzu haka muna magana ga wani biyu wannan cikin gona ma yake kallon mu. Yana cikin gona. Sun fi mu jin daɗi, ga iska, ga freshin abinci, ga komai. Sannan kuma kana wurin nan baka yawan tunani da yawa.
Allahu Akbar.
Kana kallon halitta Allah, shebar hankalinka yi fresh. Amma kunan Facebook ya rikitar da ku. Shi sa kullum ran wani da ya buɗe Facebook kan ya she kasa ci abinci. Ko dai ba me aka maka? Inda su shuka abinci ba dai ne suke sawa ba. Kowanne ɗaya she ya fito maka da me ya tashi. In ya tashi she fito da zangarniya daban-daban daban. Kwaya guda kake sawa, amma she masaran she ka fi da nan 100, nan 100, nan 200. Wato ka ba da guda an baka dubu. Waye ba da dubun nawa? Sai ce min kulli zaujin karim.
Allahu Akbar.
Ni na maka wannan karamcin nan. Kwaya guda, shinkafa ƙwaya guda zai baka 1000. Shi masara ƙwaya guda ya baka nan 100, wannan ya baka 200, wannan ya baka 200. Da Allah kai ubanka ya fito da shi? Wa ya fito da shi wurin nan? Min kulli zaujin karim.
Allahu Akbar.
Karamci min kulli zaujin karim. To da ya kare shi ya ce hadha khalqullah. Ya ce to wannan halitta Allah kenan. Hadha khalqullah bi ma'ana ba abu guda ba. Hadha khalqullah sama kenan. Kasa kuma hadha khalqullah, ruwan nan hadha khalqullah, dabbobin nan hadha khalqullah, tekun nan hadha khalqullah, ni da kai hadha khalqullah, duniya sama da kasa wane ne? Hadha khalqullah. Sai ce to ga tambaya, fa aruni, sannan yanzu ku nuna min madha khalaqa alladhina min duni, wanda kuka mai da su alloli koma bayana, ganawa ku nuna min nasu.
Allahu Akbar.
Nawa ke yanzu na Allah kenan ko? To a nuna mana nasu. Bi annabi Isa yayi? Akwai wani halitta guda da annabi Isa sama da kasa, annabi Isa na da wani.
Sama.
Annabi Isa ya taba halitta mutum? Duk abin da yayi ma, duk abin da yayi ma ni'ima wane ne? Shi kanshi ni'ima Allah ne.
Allahu Akbar.
Annabi Muhammad ya taba halitta wani abu? Shi da kanshi ya gaya mana ya ce komi da Allah ne. Sannan Lata da Uzza da Hubal sun taba wani abu ne? Sannan Shehu Ibrahim ya taba wani abu ne? Shehu Tijjani ya taba halitta ne? In an ganka an ga Allah, shi ma ya taba wani abu ne?
Sama. Allahu Akbar.
Shi Allah ce to ba fada, ba fada, ba wani rigima, ba wani kuwa, ba zage-zage, domin ku kamar karnuka kuke. Yace ku ajiye karnan, ku bar karnancin nan da kuke yi minti ɗaya, ku kawo misalin halittan wanda kuka mai da su Allah nan, me suka yi har an ya ce musu Allah?
Eh. Amin.
Ku gwada muna waɗanda aka mai da su Allah.
Na'am.
Allah ya ce ina tambaya, fa'aruni akhbiruni, ku bayyana mini abu guda ɗaya tak da suka yi wanda shi ma za a iya auna su da ni. Allah ce lan yakhluqu dhubaba walau ijtama'u lahu wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min ضعف الطالب والمطلوب.
Allahu Akbar.
الذباب كدا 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 wallahi ba su halitta ko kafadan kuda Lata bai iyawa, Uzza bai iyawa, Manata bai iyawa. Kai bayin Allah, wayannan da ake nuna su wai shehannai, wai in an gansu an ga Allah na yayi kafadan kuda. In ya ji abinci ma kuda ya zo, ya je koko kuda ya zo ya je tabe ya kama kuda ce kawo. Kuda ma na ya sauka wurin bakin wani mutum ya yi haka, ba ka in ka je kama shi ma kanka ya fashe.
Wallahi.
Allah Ce irin wanda ake gama su da ni Allah. Shi yasa zan gaya muku wani abu, I'm going to set the record straight. Duk wanda halin shi ne haka, hada Allah da wani, kiyama dalilin shi aka yi wutan jahannama. Bai fita, bai fita. Har ka ji wani na cewa kama wayanda suke bi na, kuna sallah ko ba ku sallah, na sa ku aljanna. In Allah ya yi kuskure, su Shehu Ibrahim ke duba kurun su duba wani wuri su yi ma Allah gyara. Ya ce abin ilimi ne kawai. Wayanda kuma suke ciki kazan gane fa, wai kuma a ce wai ba ce musu yan bid'a. A ba yan bid'a ba ne, kafirai ne. Wai ba ce musu yan bid'a, haka ne. Wannan ya wuce dan bid'a. Wannan menene? Ka gyara, ka tunasar da mu ba bid'a ba ne, kafirci ne. In Allah ya kuskure bai girgiza ka ba. Wani ya ce Allah ya kuskure, baka fama ya za ya koma da shi kan hanya, kana fama yanzu kana faman kare shi ko to na kabar Allah. Yanzu kuna faman kare su, wayan ga mushrikai, wayan ga yan bid'a, to mun ci ku kare su. Abinda suka yi ma Allah fa shi ma me ya za yi? To ba dama ku je wurin mu ma je bayan Allah. Ku ta faman kare su. In muka aiko missile sun ku tare. Kun gane ko? Ba damuwa. Ha antum ulaikum jadaltum anhum fil hayati dunya. Sannan me? Faman yujadilu Allah anhum yawm al qiyamati am man yakunu alaihim wakila. Sana mushriki wani yayi tuta ka saya bayan shi, wani na tuta kana bayan shi, wani na iskanci kana bayan shi. Allah ce ku yi duniya kenan, in an kai kiyama faman yujadilu Allah, yadda kuke gaddama ba mu yadda mu kaza, Allah ce ina neman wani dan iska kiyama ya saya, in na kamo wani mushriki ya zo ya wanga shigantaka. Ka san aljanna kiyama yayi daɗi ko? Akwai wani ayan ma in ya bullo maka cikin kai shi ka ce yana nan ma, eh yana nan. Wallahi ayoyin Qur'ani in ta dace da mawqif shi ka ce yanzu ta sauko.
Kwarai sosai.
هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. Wallahi ba abin da ya kai musulunci daɗi. Ba abin da ya kai musulunci daɗi. Ya ce halitta, wa ya fara halitta? In ma an mutuwa zai rayar? Allah ce arzikin kuwa ke baku sama da kasa wane ne? Shi ce to ba damuwa, in kun ce in an gansu an ga Allah ko kuma su alloli ne, ba fada ba ne, ba babanka ya ci kaza ba, babanka kaza, da babanka ya mutu ma an kwashe shi ne da yasunan shi, an kwashe gawan shi ne da ba shi ba ne. Kawo dalilin da ke mai da babanka ko Allahn kan nan ko shehun kan nan Allah ko. Ba Anas kanka kama an mulmule da kuwa, ba Anas kunninka kaman ganyen rogo, duka a gefe. Kawo wujawai. Hajiya kawo aya, malam kawo aya, zage ni ka kare, amma ja aya, ja Qur'ani. Ga wurin da aka san kaman wannan al'amarin nan ba kowane shege ke iyawa ba. Kai bai zage in ka kare sai ka ce ayan nan kaza ne, ba kaza ba, ba kaza ba, ba kaza ba, ga kaza. In lalle kai dan halal ne.
Allah saka da alheri.
Amma ka ci kazanka, kafan ka wani gwashashe, kunnin ka dogo, wannan ko mahaukaci na yi. Manzan Allah kai ba maraya ba ne, babanka ma ya mutu, manka ma ta mutu, Aka kai ka nan, aka kai ka nan, aka kai ka nan, yadda suke aka kuɗi shawa ke yi. Shi Allah ce ku bar wannan. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Shi Allah ce to bari ma ga muku abin da fi ku Allah ya qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghaiba illa Allah.
Allahu Akbar.
Gaibin sama da kasa ba wanda ya san shi shani Allah. Wama yash'uruna ayyana yub'athun. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Malam Musa ja mu je.
وإن تعدوا نعمة الله
Allah ce ka ku yi tunanin don na taɓa na fara suran nan nace na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, duka kenan ba, duka kenan ba. Wa in ta'uddu, inda ce za ku yi yunkuri. A yanzu muna bayani ga wani ya girman kai, ya ce to me Allah ma zai me yayi? Eh, an ce yayi kaza. Ya Allah ce wallahi da za ku yi yunkuri, ta'uddu, ku ƙirga ni'imomi da Allah yayi.
لا تحصوها.
Na'am, ba ku iya ku kididdige su. Bi ma'ana koya za ka ƙirga ba ka kai ƙarshe, ba ka sani ma ina ka fara balle ka san ƙarshen shi. Allah ce wa in ta'uddu, ba wanga ba, da za ku kidaya cikin Hausa mu nan. Mun gane, da za ku kidaya, if you people gonna count, inda ce za mu yi counting, za ka yi counting, you going to count the ni'ma of Allah. Ubangiji Allah ce is uncountable, you can never count it. Baka iya ka yi bayani ka ce to da aka ce Allah ya maka nima, ya ce to shi kenan. Kamar misali zan muku nan, wani ya biya kuɗi ya sai maka ya biya kuɗin passport, ka san passport nan 2000 ya bayar ko? Sannan kuma ya baka kuɗin mota nan zuwa Accra, shi ma ya baka 1000 Ghana cedi, ko baka ba? Sannan da aka kare kuma ya yanka maka plane ticket $1500, ku ta kidayawa, ku ta bayani. Da aka kare kuma shi ka hau plane, shi ka zo America. Da ka kai America nan kuma kana kwana cikin me? Kana kwana ɗakin shi, yana biyan kuɗin me? Kudin daki. Shi aka yi bayan shekara 2 ko 3, shi rigima ya gama ku. Da rigima ya gama ku, kai ni kai ne wa ni ne kaza, kai ga kai butulu ne, butulu ne. Abinda na maka shiga ji me ka mini,
Allahu Akbar. Ya shiga.
abin da na maka me ka min. Passport 2000, kuɗin mota 1000, plane ticket 1500, daki mukaddara ma ana biyan 1000 $1000, to na biya na 500 500 500, sheki daga shi na baka. Allah ce ni nawa in na maka gori kidaya ka gani.
Allahu Akbar.
Kaga gida ne Allah, kaga gida ne dan wanka. Ya jama'a Latif ne kami riga biyu ka bani ga sunan ma. Akwai wani ma an bashi riga bai sa ba, ashe ya san wanda ya bashi rigar. Wallahi wani an bashi, wallahi na ce lokacin na ƙarami ina zuwa wurin shi ƙwarai, shi ce malam wani yana ce mai Anas wani ya bani riga ma ban sawa. Na ce Alhaji me sa? Ya ce baka sani ba ne ban sawa. Shi kenan ka san yaro bai san komi ba, muna tare shi fada ya gama su. Da fada ya ce da na fito America kaza kaza, ya ce t-shirt na nan, she da kai bashi. Ce na san wanga ranar ya zo, shi yasa bai mai ba ban sa ba.
Allahu Akbar.
Wato ana iya nan ayi kaza ayi kaza, ba da zan aure ki mu yi kaza, da zan aure ki na baki gona, ga gona. Ke da na zo na dokoki gidanku, me kike da shi? Baki da komi, da kayan lefe na. Ta ce mun san irin magana haka ya taso, shi yasa mu Hausawa ba mu sa kayan lefe, ga kayan lefe. Aha, ana yi ko ba yi? Wallahi barin gaya muku da ba, an iyayenmu ana iya kawo lefe ba ta yadda ta dunka ko sani guda.
Gaskiya.
Ku tambaya iyayenmu Hausawa, mu dai mu iyayenmu na yi. Ta umi lafiya ta ce a kule ku bashi. Kaga lefen duka na cikin wardrobe. Ita da kanta za ta fi da zanwa domin tana tsoro don wani namiji nan butulu ne. Ya zai ce ma zani na ummanki ta sa. Shi sa irin wannan ranar in ya taso shi a ɗauko mai. A zuwa ne ga lefenka.
Allahu Akbar.
Yadda ka bayar haka yake. Saboda irin wannan rana. To yanzu Allah ya ce to ni na muku na ce na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Na san wayansu cikin ku sun ce to Allah me kai? Ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
Allahu Akbar.
Ni na wa ni'iman Ko da za ku yi yunkurin ƙirga shi, ku yi kaɗan ku kai iyaka, bai da iyaka. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsu. Wannan ga kafirai kenan. Sannan kuma muminai ma Allah ya ce ku akwai muminai. Allah ce muminai zan gaya muku ni'imomin da na muku bai da iyaka, ko da kuna neman ku ga iyakan shi. An gane? Ya shiga?
Ya shiga.
Ta Allah ya karɓa.
Amin.
Ja mu je.
Inna Allah laghafurur rahim.
Ikon Allah. Wato abin da ya bani mamaki cikin ayan ga shine inna Allah laghafurur rahim. Yace in za ku ƙirga ni'imomin Allah, da za ku yi yunkuri ku zabura ku ƙirga ni'imomin Allah don godiya, ko kuma ku ƙirga ni'imomin Allah don butulci, la tuhsuha, ba ku iyawa. Ƙarshen sai ce inna Allah, kun ga shi Allah laghafurur rahim, mai gafara ne. To menene alakar laghafurur rahim da ma sabaka, da abin da ya wuce? Shine inji Ubangiji Allah ce inna Allah, kun ga lalle Allah gafurun mai gafara ne shi kan me? Allah ce ni'imomin da na muku nan, ni'imomin da ni na muku yana dewa, wanda ya kamata kowane guda in ka wayi gari ya kamata ka tuna ka roki, ka tuna ka gode ma Allah, ko ba ka ba? Ni'imomin daga ciki akwai ni'iman kunni, akwai baki, akwai hanci, akwai ido, akwai goshi. Goshin da duka ga ni'ima ne. Akwai babban kai, babban kai kyau ne, ƙaramin kai kuma. Akwai ni'iman hannu, kafa ma ni'ima ne. To da kan ka'ida ne, kan ka'ida ne ya kamata da gari ya waye ka tuna ka yi ma Allah godiyan hanci da baki da kunni da kai da kafa kowane rana, kowace rana. In ka ci abinci ka yi godiyan bakin abincin, in ya shiga cikin ciki ka yi godiya, in kai kashi ka yi godiya, in kai boli ka yi godiya, in kai kwana ka yi godiya, in kai jima'i ka yi godiya, in kai tafiya mai kyau ka yi godiya, in ka zauna ka yi godiya, in kai nishari ka yi godiya, in kai hamma ka yi godiya. Da Allah zan tambaye ku wake yi yau ga da safe, wa ya tuna da bakin shi kurin ya gode ma Allah? Wa ya tuna da kan shi ya gode ma Allah? Cikin ku nawa ma kuka tashi kuka ce alhamdulillahi alladhi ko ahyana ba'da ma amatana? Wa yayi? Wa ya ci abinci ya kare ya ce alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana min ghairi hawlin minna wala quwwa? Wa yayi? An yi kuskure ko ba yi kuskure ba? Ya kamata a yi kamuwa ko bai kamata a yi kamuwa ba? In baka gode ba ya kamata a baka ko bai kamata a baka ba? Allah ya ce ba ku godiyan na yafe kuma ina ba ku. Sai ce wa inna Allah laghafurun ala litaqsirikum, ba ku godiyan amma duk da shi ban kama ku ba. In ba haka ba da zan kama kowanne yanku. Yanzu ba da wani ba da yanu ma ke ba, kai musulmi da kai ake. Su ga manyan butulaye ne, kai musulmi Ahlus sunna da kai ake, ba yanun ba. Ana nan ana magana da musulmai ne yanzu, don waɗannan ɗan iska ne. Yanzu ana magana da kai ne, da ni da nake fari. Wa ya taba zama ya ji daɗin zama ya ce ka Allah na gode da duwawu? Kaga ya baka dariya ma, saboda ina baka ma ya shi kuma zan zauna yi godiya. Dole duwawu, wani bai da duwawu, wani bai ya zauna, wani ya shekara, wani ya shi tun da aka haife shi. Shekaran jiya na ga wani video aka turo min, tun da aka haife shi bai taba zama ba, sai wa yake har yanzu yana university zai kare. Ko mota za shi su haka yake kwanciya. Shi sa ya shi ka taba zama kai duwawu, kai godiyan duwawu. Yanzu haka ina baku labarin ga wani bai huci, amma kai kana huci kuma baka gode ma Allah ba. Kuma rashin godiyan problem ne ko ba problem ba ne? Duk wanda bai gode ba akwai kamuwa ko ba kamuwa? Allah ce amma gafurun, ba ku gode ba, ba ku roki gafara ba, ku na yafi.
Allahu Akbar.
Sannan me ya kawo rahimun? Rahimun shine, rahimun shine da in an baka baka yi godiya bai kamata baka ba. Ko? Yanzu na maka sai kai butulci na yi. Na yi maka kamin sai na yi butulci ka yi. Wanga ban kara mai komi kuma, ko baka ba? Allah ce ba ku yi godiyan ba, na yafe rahimun, na ringa kuma kwararo ni'iman na ba ku. Shi yasa ya ce Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Amma duk da shi inna Allah laghafurur rahim. Ba ku yi godiya ba, na yafe muku, sannan kuma na ci gaba da kwararo ni'ima. Na baka kuɗi baka yi godiya ba, na kuma bayar. Matanka ta haifu da na farko baka gode ma Allah ba ma. Amma kai sabon jima'i ko na kuma baka sabon yaro. Kai sabon ko na baka tagwaye.
Allahu Akbar.
Eh, ka sai gida guda, na baka dama kai ka sai gida, ka sai daki da chamber hall da daki da kusfa, baka gode ba. Duk da shi kuma na baka dama ka sai fili ka gina, baka gode da daki guda, amma na kuma baka gidaje biyar. Zan tambaye ku bayan Allah, wa inna Allah laghafurur rahim. Mu je kan arnanga da Allah, arnanga da Allah ya ba su arziki irin su Akufa da su John da su wane ne, suna gode ma Allah, amma ga shi ka ba su. Shi yasa inna Allah laghafurur rahim. Shi yasa kaka yi tunanin kaman duk iya shegan ka Allah na baka yafi, a'a, ai baka nan ba wai ka kai ka kawo ba ne, Allah kurun ga dama yake yi. Shi yasa Allah ya kawo inna Allah laghafurun rahim. Tafsirun min at-tafasir wa tafsiri yaqul Malam Umar jamuci.
والله يعلم ما تسرون وما تعلنون والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون.
Yayi wato gyara ta. Na'am. Na'am. Allahu akbar. Jamu je Malam Musa. Na'am.
والله يعلم ما تسرون.
Allah ya ce yanzu zan kuma nuna muku ilimi na.
Dole.
Yace bayan halittar nan ga kuma ilimi. Nan Allah na nan, can Allah na nan, nan da can Allah na nan. Yace wallahu, ya ce kun ga shi Allah na, na'am, yana da sani
يعلم ما تسرون.
Abinda tusirruna wa tu'linun, duk abin da kuka ɓoye da abin da kuke bayyanawa, ya ce ni na sani. Yanzu aka gaba da yankun ga abin da ke cikin zukatan Allah ce na sani. Alimun bi zati sudur. Karamin ilimi ne. Yanzu da cikin mun ga Allah zai ba wani ilimin da yake gane abubuwa, ai ba wasa ba ne ko? Ko dai ba wasa ne? Allah ce to ni na sani tun ba baka yi tunani shi ba na sani. Kai da kai da tunanin duka ni na yi ku. Yace Allah ba, Allah na ba mu labari ya ce ba da boyewa da bayyanawa daidai ne wurin Allah. Boyewa abin da aka ɓoye da abin da aka bayyana daidai ne wurin wa. Shi yasa ya ce zan gaya muku ku sani. Wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linu. Kan haka kiyama shi yayi ma kowa hisabi. Ma'anar shi kenan. Wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun. Wanda ke ɓoye sharri na sani. Wanda ma ya ɓoye alheri ma na sani. Wanda ya bayyana su ma na sani. Kiyama da shi kuma zan hisabi. Wallahu ya'lamu ma tusirruna wa ma tu'linun.
ما تسرون وما تعلنون.
Kan haka shi kuma ce me?
والذين يدعون من دون الله
Yace to yanzu ma zan tambaye ku, wallazina yad'una min dunillah, wayanda suke kira suke bauta koma bayan ni Allah nan,
لا يخلقون شيئا
la yakhluquna shay'a, ba su halittan komi.
وهم يخلقون.
Su ma da kansu ma halittar su ake yi.
Allahu Akbar.
Wallazina yad'una min dunillah, wayanda suka mai da su alloli, inji Allah ta ba ku ji mamaki, ku ji mamaki. Muka ce Allah wani mamaki ne ce wayanda ma suka mai da su alloli tare da ninna, la yakhluquna shay'an, ba su halittan komi, ba su taba yi ba, ko na ba da dama ma ba su iyawa.
Sam.
Sai Allah ya ce kuma ga abin da ma yafi ban mamaki, wa hum yukhlaqun, su kansu ma an yi su ne. Kai wallahi mushriki ba wayo.
Sama.
Mutum ya fidda kuɗi ya je kasuwa ya sai duwatsu ya zo ya yi Allah da shi. Ya ce su da kansu an yi su ne. Eh, watarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Allah ce an yi su ne, zaka ga yana kallon ka amma bai gani. Lafiya don an mai ido.
Zaka ga turu an mai babban ido. Akwai ya sunan shi wanga abin ga ya sunan shi, akwai su Sirrul Akbar da Jawahiru da Isai da ko guda mun gwada muku tarawum yanzuruna ilayka da ko
Allahu Akbar.
za ku kai da Allah ce ta
Point, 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 point.
yanzu ransu zai bata.
Allahu Akbar. Allah ba da sa'a. Point.
Wa tarahum yan
Sise.
kaga ba in ba yi misali da su ba baka gane karatu.
Eh, wallahi.
Mu ba laifin mu ba ne.
Wallahi.
Dalili kuwa kan malati ta zo da littafi ku ga tarahum yanzuruna ilayka hum la yubsiruna. Jiya na ga wani na cewa don Allah ku turo yana, na ga wani zindiki cikin darika na cewa ba wani shehun, ba wani dan darikan da ya mutu ko maluman su na darika. Ba gani ba. A'a, ko dai ni ke gani.
Sise.
Don ni ana turo min fa. Barin duwa ko an turo min. Ko da suke ƙoƙarin turo min abubuwan nan. An turo min wani dan Tijaniya na cewa aha, foton ofa nake so gashi.
Amfa. Amfa. Sise.
Akwai wani dan darika da aka turo min je yana cewa wallahi wa ya ce Shehu Tijani ya mutu? Wa ya ce Shehu ba su mutu ba, suna raye. Ba ku gani ba, ni na gani.
Ole.
Wanda ke da shi ya tura min. To bari yin tafsirin wa tarahum yanzuruna ilayka hum la yubsiruna, sannan zo in kawo misali. Na'am, kaga Lata da Uzza da Hubal kun ga an halitta su ne ko? Shaka musu manya manyan ido. Shi yasa in da ka wuce kaga haka. Kaga Lata ai haka. Kuma ku lura da wani abu. Duk lokacin da ka juya shaka ka yana kallon ka. Ba gani ba. In ka haka kaga sai maka kadan shaka yana garin ka. Shi Allah ce wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Ce kaga ido kamar suna gani, kamar ga ido ba gani.
Eh.
To shikenan ai an ce wai Shehu Tijani, Shehu Ibrahim bai mutu ko? To yanzu kaga ga fito shi.
Eh. Oh.
Ka gani ko? Yanzu kaga ga manyan manyan ido ko?
Yawa.
Yana gani.
Sam.
Wa tarahum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun.
Allahu Akbar.
Ga manyan ido amma yanzu ka bai san da magana da shi ba. Bai san na komai, bai sani, bai san komai ba. Ai wa bai mutu ba, to tashi oga, tashi.
Eh, yawa.
Oga, oga. Nan ga koya ba ta rai.
Allahu Akbar.
To ofa me aka maka ne?
Wallahi tashi. 5 minutes.
Oko, hamsa kai. 5 minutes ba da. Wallahi wanga babar nan wasa yayi ba.
Wallahi tallahi.
In ba don shi ba da muna zaman lafiya kuma shi. Wanga. In ka buɗe littafin ga shi kaga kafircin da ke ciki. Yace Ubangiji Allah ya bashi at-tasrifi. In qultu kun yakun bila tasrifi. Wai Allah bashi ko fa yakun. Annabi Isa Allah ya ce bai da baba, ya ce ni shauti, ni Shehu Ibrahim ya ce yana da baba. Allah ya ce bai da baba, Shehu Ibrahim ya ce yana da baba. To mun ji hatu burhanu ka ya ce manzo Allah ne baban shi. Ya aka ya ce an daga, an diga, wai an diga mana na Maryam na ta ji daɗi. To Shehu Ibrahim wa diga mata?
Oh. Ga aya.
Ba ma ba hadisi ba. Babban don diga wannan kaga muka yi jima'i ai muna didigawa. Ko ba ka?
Na'am.
An yi sunna ba na digawa ba.
Eh.
In an diga ana jin daɗi ko ba jin daɗi?
Ana ji.
To wai na da Maryam ita ma an diga mata. Yanzu zo ka ga wai diga mata.
Oh.
وتراهم ينظرون إليك وهم لا يبصرون والذين يدعون من دون الله لا يخلقون شيئا والذين تدعون من دون الله أقول قراءة والذين يدعون من دون الله أقول قراءة والذين تدعون من دون الله وإن سكي كرا كما بايا الله وanda kuke kira koma bayan Allah nan la yakhluquna shay'a ba su halittan komai.
Sam.
Wanda kuka ce Lata da Uzza da Hubal allolin na ba su halittan komai. Wanda kun ce kaman cikin Ghana in an gan shi an ga Allah na Allah ce bai halittan komai. Kai wa hum yukhlaqun, su ma alfarma ake musu, halittan su ake yi.
Zan tambaye ku, ai wani an gan shi an ga Allah. Allah wannan kan mai kyauta. Akwai wanda ke zuwa Allah ba wani abu. Ta ma su ana ba su kyauta. Ko ba wasu? A ba mutum mota, a ba shi gida, a ba kaza, ta wake ba Allah. Bai kama da Allah ba ta nisa ko kusa. Samma Allah kuma alhayyul qayyum alqawiyyul aziz. Ku duba ƙarfin shi da Allah guda ne. Shi da Allah guda ne. Karfin su guda ne. Wanga maganan bai tayar ma mutane hankali ba. Wallahi duk wanda magana ga bai tada maka hankali ba, a ce in an ga wani an ga Allah bai tada maka hankali ba, wallahi in dai ba jahilci ba, kai munafikin Allah ne. Domin waɗansu bai tada hankali su ba domin jahilci, ba su san kiman Allah ba, ba su san ya girman abin yake ba. Wani shaida yanzu aka yi bayani, kun gane? Amma bayan ka sani, kamar malumma, kamar wa malumma, duk malamin da abin ga bai tada hankalin shi ba, to munafikin Allah ne. Sai sa Allah ce wallazina yad'una min dunillah, ko kuma wallazina tad'una min dunillah, sha Allah ce me?
يدعون من دون لا يخلقون شيئا
La yakhluquna shay'an, ba su halittan komai.
وهم يخلقون.
Hasali ma su me ake? An halice su ne. Kaga sha Allah ce me?
أموات غير أحياء.
Amwatun ghayru ahya, matattu ne, la haya a fihi. Zaka ga dutsi na saye, turu na saye, akwai rayuwa. Sai sa Allah ce amwatu, yana sayen da ma ya mutu. Da Allah kun taba ganin turun da ya tafiya? Ko ya taba ka kawo abinci ya ci? Sai sa yana sayen da ba me? Ba rayuwa. Sai sai Allah ce amwatun ghayru ahya. Sannan me? Wama yash'uruna ayyana yub'athun.
وما يشعرون أيان يبعثون.
Ranan da ma za a tada su ayi bihi, ayi ranan da za a yi tashin kiyama ma ba sani ba. Ni ina da ilimi ma su ba sani ba. To wasu malama suka ce zaka ɗauko wallazina yad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaquna amwatun ghayru ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun. In ka gama gaba ɗaya, to ana nufin wa'annan turarrakin nan kenan. Amma kuma akwai qira'a wallazina yad'una min dunillahi la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Waqf. Amwatun ghayru ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun. Shi ma tafsirun ne min tafasir. Ai na ce can ana magana ne da waɗannan turarraki da aka halici ko? In aka gama kenan, amma an yi waqfin nan an kare kenan, yanzu sabon magana zai tashi. Sabon magana na amwatun. Ya mana amwatun nan? Al-kufru maut. Bi ma'ana da Qurayshawa, duk kafiri da bai san Allah ba, duk wanda ke bautan wani koma bayan Allah, ya fi kowa ci, ya fi kowa kuwa, ya fi kowa magana, matacce ne. Kun gane ko? Shi yasa Allah ce, manzo Allah kana kallon sunna amwatun, matattu ne, lafiya yana kuffar. Saboda kafirai ne, kafiri duka matacce ne. In baka san Allah ba, wallahi rayuwarka bai da amfani, kai da gawa guda ne. Shi yasa Allah ce amwatun ghayru ahya wama yash'uruna ayyana yub'athun. Randa ma za a tada su, Allah ya musu isabi, in khairan fa khaira, basani ba. Allah ce cikin abin da bai ka wata cikin ilimin Allah abin da bai taka kara ya karya ba shine tashin kiyama. Ko ya ce ba su san wannan ma ranan ba, waye sani? An tambaye manzo Allah ma, ya Rasulullah, mata sa'a, yaushe zai tashin kiyama? She ya kalli wanda ya tambaye shi ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Da wanda ke tambayan da wanda ake tambayan, cikin rashin sani, cikin ba mu sani ba, mu duka ɗaya ne. Wani tafsiri ya ce da waɗanda suke sauraron mu duka da sauran mutanen duniya, ba wanda ya san ranar tashin alkiyama. Shewa she Allah. Shi na Allah ce wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Ayyana, ayyana zurf zaman muta'alliqun bi ma'ana mata, ay wa ma yash'uruna mata yub'athun. Yaushe, ayyana bi ma'ana me? Mata. Yaushe ma zai tashin kiyama? Mutum na kankan ba bai sani ba, mutum na rigima bai sani ba. Ina jin kamar Julius Caesar kenan. An ce wai the one of the powerful, ya sunan shi, one of the most powerful rulers in the world, Julius Caesar kenan ko? Julius Caesar da zai mutu, she ya gaya ma Waɗanda za su doki gawan shi. Ya ce na mutu ina son ku bari likitoci, the best physicians, the best physicians su riƙe son su riƙa gawa na. In ya mutu fa, wai a bari doktoci, kuma ba irin labu-labun nan ba, best doctors wannan zamani, ya ce su riƙe son su riƙa gawa na. Shi aka tambaye shi why? Ya ce ina son the best doctors na ni na taimaka musu, ni ke biyan su, ni ke bar suna zuwa suna kawo magunguna. Shi yasa in na mutu kuma su riƙa gawa na don mutanen duniya su ga cewa in Allah ya kashe mutum ko doctor da ya fi kowa bai iya rayu da shi.
Allahu Akbar.
Ai su ai doktoci ne ko? To gashi suna riƙe da Julius Caesar, a very important figure. To su da shi. Shi ya ce sannan kuma hanyar da za a bi da ni a ji a bisa ni, Julius Caesar ba. Ya ce hanyar da za a bi da ni a ji a bisa ni, zinariyar da na tsara duka ku zuba shi kan hanyar. Shaka ce why? Ya ce saboda mutanen duniya su gani ko ya kake in ka mutu dukiyarka bai komo da kai duniya.
Allahu Akbar. Tabbas.
Wata in Allah ya yi kace-kace da kai, an iya, an iya.
Sam.
Kalla idza balagati taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. Akwai da kuma ce falaula idza balagatil hulqum wa antum hina'idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Allahu akbar. Allah kenan. In na damke ka wa isa? Wa ya taba, wa aka taba baban shi mutu ko mu shi? Ko wani limami ya mutu aka komo da shi? Malik Fahad, inda kuɗi na mutu komowa da mutum duniya, da Malik Fahad ya dawo duniya. Ran da ya mutu aka fidda shi ɗakin shi da gidan sarautan shi da arzikin shi duka, aka ɗauki anyora farin zani guda uku aka lulluɓe shi. Wannan ranar bai kai 5 hours ba an sa shi rami. Malik Fahad, one of the most richest king in the world, a generous man, a generous king. Ana bayanin sarki mai alheri duniya kan Malik Fahad ya mutu. Mai alheri duniya irin Malik Fahad zamani shi bashi. Bashi. Sarakai masu alheri da dukiyarsu sun fidda dukiyar Malik Fahad shine shi yayi hidima, yayi hidima, yayi hidima haramaini sharifai, har ya ce a kira shi khadimul haramain. In siminti biyu za a sa yayi daidai, sai ya ce a sa shi times 10. In nan ga aka ce block uku ne, ya ce in an sa 10, ya ce a sa 10. In nan kaza ne, wato duk abin da za a sa shida yayi, sai ya ce a sa 12. In abu quality shi kaza ne, sai ce a mai extra quality. Lafiya ya ce gidan Allah ne, ina son na saya gaban Allah ya tambaye ni mai kai, in ce haramai ne na doki rayuwa na ba.
Allahu Akbar.
Amma da mutuwan shi ya kai shin da Allah ya kashe shi, balle kai makullaci. An taba dagula muna lissafi irin wanda suke sa mana maganganu kan mun nan. Allah ya zaɓe mu fa. Me Saudiya ta yi? Saudiya ba ta komi. Malik Fahad bai sa da yake ciki ba. Malik Fahad azalimi ne. Muna ciki yi babana nan ga Sheikh Taufik zai wuce, shegan mu zaune fadan Sheikh Ramana fadan Afanyas, muna ta babatu. Yana kusa shi yana jin mu. Da ya kare ya ce a kawo muka zo. She ya ce na ga kuna ta maganar Malik Fahad, kai kana cewa kaza ne, kai ma kana cewa kaza ne, ka ce Malik Fahad yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. She Sheikh ya ce mukaddara ma yayi laifin haka ne. Mukaddara yayi laifin haka ne. Ai kuma kuna da naku laifi. She muka ce eh. Ya ce to yanzu yana da laifi, kuna da laifi. Yanzu zan auna alheri shi da naku. Ah malam, she wurin muka sa she mu yara ne. Ba hankali. Ya ce Malik Fahad yanzu haka cikin kuɗin shi ya gina wani wuri da ake kiransa mujamma na mai Malik Fahad. Kowane rana ana irin wanga Qur'ani 1 million. Tun wannan zamanin har yau ana rabawa fi sabilillah. Wannan kawai She ya tambaye ni, kai Anas, me kai yanzu haka in ka mutu me kai za ta yi wakafi kai ko ni ban da shi balantana kai.
Allahu Akbar.
She ga ni tsaye. She sa shiga ga suna kan social media, Saudiya kaza, Saudiya kaza, baban shi mutumin banza, umman shi mutumin banza, shi kan shi tatatten dan iska.
Wallahi tallahi.
Ba ƙaramin shege ba, ya toshe mutane. Ya tattaushe mutane, wanda yana magana da mota ko sai yana bayan shi. Yana zagi Malifal. Yanzu ya je yin zine kare yana zagi Malifal. Suke bar ana kaza. Na ji wannan cewa wani malami fa Najeriya yana cewa wallahi tun da Israel ba da Israel da Palestine ke cikin matsala, Saudiya ba ta kawo komai, Allah ya kama ka azzalimi malami. Ka san me Saudiya ke yi? Duba, kun ga Palestine ba ta da wani yanzu aiki da take kawo kuɗi, ko ba ka ba? Shi yasa irin yadda kaman Ghana kowane shekara zuwa yi budget, kamar yanzu aka Aisha Muhammad ya zo ya karanta mana kamar budgetin kunna ga kuɗi kaza, tax da ya shigo kaza kaza, shi yasa shekarar ga muyi kaza, shekarar ga muyi kaza, wannan ya je wuri kaza, an biya kaza, an biya. Palestine ba ta da wannan, ko ba ka ba? Saudiya ke kawo over 500 million ta sa cikin account ai wannan budgetin da shi kowane shekara. Kai mai kai ba da daɗin baki cikin Najeriya. Wallahi mun malami kuma wani sunan shi dan izala. Na ce wanda suke jawo dan yan izala zagi. Ka san kuɗin da Saudiya ke ba Palestine? Kana ji da Saudiya Allah ya bata dama ta ƙyale Palestine haka ne? Allah bai bata dama ba ne, inda tana da ƙarfi ba ta kyalewa. Dan yana maka kamar kai ga kana ma kuna cikin Najeriya ka kasa taimaka ma dan wanka. Aka zo kana ta wani in wani dan bid'a na magana bai da zafi. Malami fa wallahi gashi ne yana ta faɗi. Wai ba Saudiya ba ta yi komi ba, Saudiya ba ta yi komi ba. Kai da Saudiya kun siya gaba Allah ranar tashin kiyama.
Insha Allah.
Ai ka ce ba yi komi ba, Allah na kallon ka ko? Duba Saudiya, duba da duba barin gya ku duba malumman ba su kwana suna cikin bakin ciki saboda abin da ke faruwa Palestine. Akwai abu ya fi ƙarfin ka ne baka iyawa. Yanzu aka ga wani katon macho kato fa ya kunna da matan kamari. Ya za ku yi? Don kai wasa sai an ji kunya. Abin da za ka yi duka ne shi ka sai yawo in ka ja matan ka kauce lafiya shi sai kire ƙyale Allah ya bani sa'a lafiya. Wato kaga wannan nan kana ba wai kai rabanci ba ne, in kai wasa marin nan ya zama nafila kan abin da zai biyo baya, ko ba ka ba? Shi yasa yanzu za ka tafi, amma ni na san duk namiji yana cikin bakin ciki yana roƙon Allah ranar da Allah zai bashi dama ya maganin da iska, ko ba ka ba? To abin da ke tsakanin Saudiya da sauran Palestine ke suna addu'a yaushe Allah zai ba su dama. Amma da yake kun samu azzalimai suna samu kuma ganganu cikin kanku.
Amin.
Karatun da nake yin ga duka Malik Fad na samun lada, shi ya ciyar da ni, ya sa min riga, ya biya min kuɗin ticket, ina zuwa ina komowa, aka yi komi.
Allahu Akbar.
Yanzu aka na zaune ga da na ja aya ana sana mai lada.
Allahu Akbar.
Shi malamin na Saudiya ya karatu, abin da yake faɗi na karatu inda ikhlasi ne, Malik Fad na samun lada. Kai ne ubanka yayi. Barin gaya muku, in dai zaka zargi Saudiya ne, shi da jahilci na damunka. Wane ne Allahn Falastin? Ba Allah ba? Abin da ake musu Allah bai gani ba. Yanzu da Allah da Saudiya wake da ƙarfi? To ya har yanzu Allah bai zo ya yi komi ba. Ai Allah ya ƙyale su. Yanzu da Allah bai dirkaki Israel ba su. To yanzu she ka ce Allah me yasa baka zo ba? In dai zaka zargi Saudiya ba Saudiya zaka zargi ba. Wa zaka zargi? Kai guntu kuma.
Allahu Akbar.
Lafiya, Allah ya san abin da ke tafiya. Lokacin da aka cutar da manzo Allah, Allah ya gani. Aka cutar da Annabi Yusuf, Allah ya gani. Aka cutar da Zakariya, Allah ya gani. Ko menene duk abin da ake Allah na gani. Ka gana maka wani abu haka na zani kana cewa wai Allah. Ka ce yau Allah kuma still gobe nasarar bai zo ba. Don Allah ba ku cikin matsalolin da har yanzu Allah bai zo ya taimaka muku ba. Amma ana iya rana guda, rana ba zato ba sammani ba ne, ba zato ba sammani sai buƙata ya biya. Haka Allah ke abin shi.
Kun ga Falastinin ga wallahi Allah bai manta da su ba. Shi sallah ce wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Wutan da ya saukan nan waye sauko da shi? Ba ga wuta ya sauko ba. Shi sa al'amarin nan al'amarin Allah ne. Karfin kuma Saudiya Allah bai bata ba, tana da ƙarfi, amma ƙarfin yaƙin Israel Saudiya bata da shi. Domin Amerika na bayanta, Russia na bayanta, China na bayanta, kowa na bayanta. Kaya kai yaƙin. Ko kai yanzu akwai marin da za a maka, shi ne kai godiya ka wuce. Kana ta rigima ma anya ma ko matanka yaron ka ma anya bubuga shi. In ka ga wanda ya buga yaron ka ka ce wuce gobe ka ta girmama manya. Shi sa komai da lokacin shi. Yanzu abin da za mu yi ne shi mu ta roƙo Allah muna jira. Annabi Yusuf da aka cuce shi na Allah bai gani ba. Bayan shekara kusan 40 sannan ga Annabi Yusuf ya zama ne zama ko ba gaba. Annabi Muhammad ba cuce shi ba. An shekara 13 ana cutansa, Allah bai gani ba. Rana dai kullun ya kawo kafiran ranar yaƙin Badar aka kace kace da su. Na Palestine ma Allah na kallo ranar da Allah zai ranar abin mamaki ne. Wallahi Allah bai ba wanda ya sai yayi. Shi sa wanda kaga yana zagin Saudiya dama ba batun Palestine ya dame shi ba. Kun gane? Haushin Saudiya na cikin zuciyar shi tunda. Kun gane karatu? Shi sa mu dai ba abin da za mu ce mata shi dai Allah subhanahu wataala ya saka mata da alheri. Kuskuren ta Allah ya fi mata. Inda ta yi daidai Allah saka cikin mizani. Domin inda auna mu da su, wallahi inda auna mu da su, wallahi da sun occupy aljanna ba mu samu wurin zama. Ko ne? To amma aljanna ni'ima Allah ne, ya fi ƙarfin wani ya occupy. Amma kana ta yi, in wani zai yi ƙyale yan bid'a su yi, kai malami Ahlus sunna ba maganar ka ba ne. In kaga wannan haka dan ikhwan ne. Dan da na ga huskan shi ya kama da ikhwan. Wallahi da na ga huskan shi ne ta unga ikhwan ne. Yanzu yana tabbatin Saudiya na fa ga zalincin da ake cikin Najeriya ya kama baki ya shiru. Kore ga nan sun rasul jarima na shigantaka duka bai taɓa magana ba. Kuma malamin da ke wangan nan ban taɓa gani yana kalubalanta mushrikai cikin Najeriya ba. Amma ya samu Saudiya banza yana takawa. To ba damuwa in ka shiga Saudiya ka je umra. Eh? Ba tun da kai Kano na kai wurin. Ai Kano kake yi. A han kaje suna da wani office na Hay'atul Amr Ma'ruf. Ka je ka yi bala'i ka zagi Malik Salman wurin. Ka yi kaza kaza ka gani. Ka gani. Shi Tinubu ya sayar da kai. Wallahi Tinubu wallahi bai kwato ka. Kai zai tambaya ne nawa ma suke so a bashi. Ko 10,000 Tinubu ya karɓi a tafi da kai. Kama zama butulaye kun gane. Muna roƙon Ubangiji Allah ya fi musu. Sannan Palestine kuma Ubangiji Allah subhanahu wataala ya fidda ta cikin kuncin da take ciki. Ubangiji Allah ya gwada mana ranar da wangan al'amari zai kai ƙarshe. Allah ce wallazina yad'una min duni llahi la yakhluquna shay'an amwatun ghayru ahya wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Malumar karanta mana sura ya shiga cikin kanmu sannan mu sauƙi. Na'am.
إلهكم إله واحد.
Na'am.
فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون. لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين. وإذا قيل لهم ماذا أنزل ربكم قالوا أساطير الأولين ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أوزار الذين يضلونه بغير علم ألا ساء ما يزرون.
Allahu akbar. Gashi Ubangiji Allah na zubo mana da ruwa daga sama.
Ya Allah, muna roƙonka Allah ya sa arzikin mu na ciki. Ya Allah, muna roƙonka Allah ya sa lafiyar mu na ciki. Ya Allah, muna roƙonka Allah ya sa biyan buƙatar mu na ciki. Ya Allah, muna roƙonka Allah ya sa rufin asirin mu na ciki. Ya Allah, muna roƙonka Allah ya sa da rabon shiga gidan aljanna. Ya Allah, akwai waɗanda suke cikin matsaloli, ya Allah ka fida su cikin matsalolin. Akwai wanda suke cikin kunci, Allah ka fida su cikin kuncin. Akwai wanda suke cikin hali na kaka muka yi, Allah ka fida su cikin hali na kaka muka yi. Ina muku bayanin ga akwai ta tana kwance, kuɗi ake nema a ji a bisa ta, har yanzu ba samu ba. Ya Allah ka aiko mana da wannan arzikin. Tana kwance an sa ta firiji musulma. Da Allah musulmi in ya mutu me ya kamata a yi? Ba biso ba? To yanzu haka in ba ba da 30,000 ba, ba bisa ta. Muna tara kuɗi kaɗan kaɗan yadda za a ja bisa ta. Ga wanga al'amari fa ba ruwan kowa da shi. She wani faɗin banza faɗin wofi. Ga tana kwance. Yanzu haka an wani na neman in an ba da shi dai ci abinci ko? Ita wanga in an bayar za ta tone rami ya sata. Don Allah ka ci mutum. Har mutum ya mutu ma ana neman sabila kan shi. Mutum ya mutu ana neman fi sabilillahi kan shi. Fi sabilillahi yayi mai da shi a bayar don a biya kuɗin jinya, a bayar don a yi a bisa shi. Shi yasa Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Don Allah ina roƙon ku, ku sa tausayin bauyan Allah ga cikin zukatanku. Duk wanda ke da wani abu wurin Allah, da yake nema wurin Allah, yanzu ga ruwa na sauka. Gyara zuciyanka, ka fidda kuɗi, ka yi bayani, ka yi tawassuli, ka ce ya Allah ga shi nan, ga abin da nake so, ni ma Allah ka min kaza. Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Bai Allah kowa yayi nashi, kowa yayi nashi, kowa, kowa, ko nawa ne, ko da nawa ne doki kai wannan aikin da shi. Allahu akbar. Ga wani yaro an aiko shi, Ubangiji Allah ya sa albarka. Kowa ya sa hannunsa aljihu bai Allah, kowa ya buɗe hannunsa. Allahu akbar. Mustafa kai ma Allah maka albarka. Iya gurgudu daidai misali, kowa kaka bar abarka baya. Mu yi ƙoƙari mu yi wanga aikin, riƙa shi, mu yi ƙoƙari mu yi wanga aikin, subhan, mu yi wanga aikin. Ubangiji Allah ya ba mu dama. Allahu akbar. Allah ya sa cikin satin ga mu iya mu je mu bisa ta. Muna karbo ta. Wancan bauyin Allah ran da muka ba da kuɗi rana muka bisa ta. Ko manzo Allah ya ce duk wani mutumin kirki in ya mutu me yake cewa? Qaddimuni, qaddimuni, ku yi sauri ku kai ni ku bisa, ku yi sauri ku kai ni ku bisa. Allah ya sa tana nan tana wanga magana. Allah ya sa tana nan. Kaga gawa na cewa a kai shi a bisa shi alheri ne. Kun gane? Shi yasa jinkiri da gawa ba soyayya ba ne, shirme ne. Ba bisa shi shetu. Gawa mushriki yake jinkirtar da shi. In ga mutum na to wani ya ce ga 100 yana gode da Allah da Allah ya shi Ahlus sunna wal jama'a. Wallahi ba ƙaramin ni'ima ba ne. Allahu akbar. Allah ya yi mu Ahlus sunna ba ƙaramin ni'ima ba ne. Wallahi mun gode maka Allah da kai mu Ahlus sunna wal jama'a. Shi yasa bai Allah kowa ya sa masa aljihu. In muna da kuma wanda zai ce ya Allah kuɗin da za a bisan gabauyan Allah nan ni wani ko ni wance na biya kuɗin. Mu samu wanda nasu yi wannan aikin, domin kusan duk abin da muka shiga ciki yanda aka yi kenan, wayansu bayan Allah suka biya kuɗin kai tsaye, kai tsaye wasu bayan Allah suka biya kuɗi aka yi wannan. Ta amma tun da ba mu samu haka ba, she mu hada ƙarfi da ƙarfe, mu hada CD da takwafa da dola da pounds, abin da Allah ya sauke muna duka mu tara, mu iya mu je mu bayar a bisa mu da ga bauyan Allah, ko kuma a ba mu ita mu je mu bisa ta. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب ونسألك الجنة ونعيمها. Wani bawan Allah ya kawo mana Qur'ani, ya ce wanga Qur'ani ya kawo ya zama waqf ne, sadaqatun jariya, kuma yana son ya bar a raba shi, amma ga wanda za su yi alkawari kullum da su tafsiri yana hannun zo da shi tafsiri. Sai sa in ba ka iya ka yi wannan, ka san mutum yanzu wani ya ce na kama na yi gida ba gida ka ce nan nan. Sai sa za a raba wanda zai yi wannan. Ni ko na yarda da ku, na san ka karɓi kai kai ka yi ko to gashi wa kuma zai yi. Kagan ba ka iyawa bar hannunka. Next week in ba ka zo da shi ne a je hannunka, ba da kai nike ba, na doko ka tarabawa. Na'am, araba. Wannan ce mala a bayar mana ba komi, ka'idan me shi kenan, ka gane. Sai san ka iya ka riƙa ka zo ka yi tafsiri da shi, alhamdulillah, na samu biyan buƙata. Wani shi ko me dai ake raba, a dai raba a bashi. Kai ka iya, ka iya.
Kai, kai ka, to, ko tanka ne bai yi. Yana so karɓi. Kuma kai da gani ka Fulani ne. Masha Allah. To, aku bayar daga wani daga nan. Ana sa bayar wani daga nan. A ita mika musu. A Habiba ta mika musu. Mika mai gaba. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم شتت شملهم وفرق جمعهم واجعل بأسهم بينهم شديد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء. اللهم وأرنا فيهم عجائب قدرتك. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.